العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. قال المصنف رحمه الله: الفصل التاسع في التوصل بالنبي صلى الله عليه وسلم. خدمته بمديح أستقيل به ذنوب عمر مدى في الشعر والخدم، إذ قلدان ما تخشى عواقبه كأني بهما هدي من النعم، كأنني بهما هدي من النعم. أضعت غي الصبا في حالتين وما حصلت إلا على الآثام والندم. فيا خسرة نفسي في تجارتها، لم تشتري الدين بالدنيا ولم تصني. ومن يبع عاجلا منه بعاجله يبن له الغبن في البيع في السلم. إن آت ذنبا فما أهدي بمنتقد من النبي ولا حبل بمنصرم. فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم. إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا ذلة القدم. هاشاه أن يخرم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم. ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه وجدت إخلاصي خير ملتزم، ولن يفوت الغنى منه يدا تربت. إن الحيا ينبت الأزهار في الأكم.
في الأكم. في الأكم.
إن الحيا ينبت الأزهار في الأكم، ولم عد الزهرة الدنيا التي أقطفت يدا ذهيب بما أثنى على هدم هرم. نعم، يدا ذهيب بما أثنى على هرم.
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
‘Yan uwa masu daraja, masu albarka, kamar yadda kuka sani, muna haɗuwa a wannan masallaci duk ranar Talata domin ainihin wato dirasan wannan littafin Rawdatul Madih a tsakankanin ɗaliban ilimi, wanda ba mu gushe ba muna yin littafin ainihin wato fasali-fasali har zuwa wannan matakin wanda shine kusan zai zama mataki na ƙarshe, wato fasali wanda ke bi ma fasali na ƙarshe kenan insha Allah, wanda za mu tashi daga alfasl tasi' fi tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine fasalin, wato fasali na ainihin wato tara, wanda yake bayani fi tawassul nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai yi bayani dangane da tawassulin da za a yi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da yake mu min al-ma'lum Ahlus sunna ne kuma 'yan salafiyya, mu'amalar mu da mutane daban-daban. Don haka muna karatun waɗanga littattafan sakamakon wasu dalilai. Na daga ciki, farko ɗaya ya zama ina ne akan ainihin wato lugha, wato mufradatul lugha ɗinka, za ka ƙarfafa ainihin wato vocabulary ɗinka na Larabci. Sannan secondly kuma za ka fa'idanta da yawan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan tsarin za a iya samun ainihin wato wasu abiyat wanda suka cewa manƙuda ce, wanda an yi nakadin su, an ɗan ainihin wato dubi ma'anar su ɓangaren tauhidi, aqida, bai dace ba, to sai a ainihin wato ja masa layi. Wannan ba zai nuna ya condemn ɗin daga littafin ba, saboda lura da ɓangarorin fa'idojinsa masu tarin yawa ga duniyar ɗaliban ilimi da kuma duniyar musulmi. To muna cewa Allah ya ji malam. Amma tawassuli malamai ba su wuce ba tun daga qadiman wa haditha suna bayani a kai. Gabana littafi ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Qa'idatul Jalila fi Tawassul wal Wasila, na ainihin wato Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda nan hatta ma ainihin wato Malam Muhammad ibn Riyad Salafi Al-Athari ya haƙƙaƙa littafin, ya yi kuma ta'aliki gare shi nafisi. A wannan littafin da yake gabana, kai ɗan uwa, jirgin bayanai ne da hujjaj wanda shi Shekul Islam Taimiyya ya dangane da ainihin wato tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da rantsuwa da abin da ya shafi haka. To littafi ne Qayyim a babin sa, kusan shine littafi mafi girma a wannan babin da ya iso a hannuna iya sani. Sannan akwai wani littafi wanda Shekul Muhammad Nasiruddin Albani ya yi mai suna ainihin wato At-Tawassul wa Ahkamu wa Anwa'u. Wannan shi ma littafi ne wanda ke cewa kamar juz'i haka, littafi ne shi ma Qayyim a babinsa, da dangin littafai waɗanda ke cewa an wallafa su a wannan babin domin tambihi akan abin da ya fi ainihin wato zama daidai, kamar yadda kuka sani. Da haka wannan fasalin gaskiya fasali ne da ke cewa nuqad daga cikin malaman aqida sun walwala wannan. To da yake ba ainihin wato naƙadin littafin muke yi ba, kamar yadda muka gaya muku, manufan shine mu karanta mai rubuta da ribobi guda biyu. Riba na farko shine mu tasirantu da lugar da ke ciki, sannan da yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yayi, muna cewa shakarallahu sa'yahu. Da haka alfasal tasi, malai ke cewa fasali na tara, fi tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi bayani akan tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa khadamtu bi madih astaqilu bih zunub umri madha fi shi'r wal khidami. Khadamtu, na yi hidima gare shi, shi fiye ya halitta sallallahu alaihi wasallam, bi madihin, da ainihin wato alfaz na yabo da yabubbuka wanda yake astaqilu bihi, ina neman warware ainihin wato zunuban amrin, zunuban rayuwa na, maza, wadda suka shuɗe suka gabata, fi shi'ar wal khidami, a duniyan waƙe da kuma ainihin wato hidima da dinga yi mamuluk, sarakuna da makamantansu. Nan Busiri abin da yake nufi shine in is ainihin wato irin kamar ka ce childhood days ko kuma makamantansa, ya dukufa yana ainihin wato yin waƙe da makamantansu, amma sai ya zama waƙen ba waƙe ba ne wanda yake cewa akan fiye halitta. Kun fahimta? Hidiman ko bai zama ya ainihin wato fokusa akan hidiman ma'aiki sallallahu alaihi, sai fokusa akan sarakuna da makamantansu da yi masu waƙe. To shine yake cewa to yana da dama akan abin da ya wuce. Kun fahimta? Tunda yanzu daga baya zai ya tsinci kashi duniyan yawan ma'aiki, kaga ya samu babban falala. Yawwa. Iz a yayin da kalladani ma taksha awaqibu, suka ainihin wato rataya mana abin da ke ma taksha awaqibu, abin da ake jin tsoron ƙarshensa, ka annahi, kamar ni, bihi ma, da su biyun, hadin, ainihin wato hadaya ne, minan na'ami, na ainihin wato dangin dabbobin nema, su ne an na'am. A ƙata gayyar siba fil halataini wa ma hasalta illa ala al-athami wan nadami. Aqa'tu, na bi ainihin wato gayyar siba, ainihin wato batan ainihin wato yarinta, fil halataini, a cikin ainihin wato halolin nan guda biyu, shine waƙe da kuma ainihin wato hidima. Wa ma hasaltu, bayan ainihin wato samu komai ba, illa alal athami wan nadami, face sai dai al atham, zunubai, wan nadami, da tarin nadama da ya gabata. Kun fahimta? Yawwa. Fa ya hasarata ne ko ana kuma haka ne na
فيا خسارة يا سمن.
Fa ya khasarata ko nafsi na ku ha ne ko ku kha?
Yana da wai sun yake da mudali
Ha ne mu'jama ko muhmala? Eh, mu'jama. To yawa. Fa ya khasarata nafsi, ya kai cin ainihin watan asarar rayuwa ta, fi tijarata, a cikin kasuwancinta, lam tashtari dina, bata ainihin watan musanya ainihin watan addini ba, wato addini shine ƙarshe gobe kiyama, bidunya, da duniya, walam tasmi, bata kuma ainihin wato taya ba. Wa man yabi ajilan minhu, duk wanda ya ciniki ya musanya da ainihin wato Gaggawa to abun duniya kenan, bi ajilatan, da ainihin watan ta lahira kenan, wanda yake cewa wa man yabi ajilatan ajilan ajilan ne na ku, wa man yabi ajilan minhu, duk wanda ya yi wato musanya na kiyama kenan, kiyamarsa, bi ajilatan, da ainihin wato duniyarsa, ya zama ya karkata akan al'amarin duniya, ya ba ainihin wato na lahira, to ya billahu, abinda zai bayyana ga shi alghabun, shine bigewan hanci, fil bai'i, a cikin kasuwanci, wa fi salami, haka zalika a cikin salami. Idan kun lura abin da yake bayani a nan, kamar kai ne ka jinkirta al'ajila bil ayn, shine ainihin wato ne magaggauciya, wato nan gidan duniya kenan ko. Al'ajila kuma wanda yake cewa mai alhamza ko, ita kuma ta kiyama kenan, ita ke da kenan jinkiri. Kun fahimta? Yawa, ba a san ka musanya lahira ka da duniya ka, shine ne yake bayani. In ati zamban fama ahadi bi muntaqisin, idan na zake wa wani zunubi, to alƙawari da bai zama abun warwarewa ba, minan nabi, daga ainihin wato annabi sallallahu alaihi wasallam, wala habli, haka zalika igiya ta bata zama bi munsarimi, mai yankewa ba. Fa inna li zimmatan, lallai ni ina da wani alƙawari, minhu, daga gare shi mai sallallahu alaihi wasallam, bi tasmiyati, saboda sunan da bai na sa bai da sanya sunan da aka man na mai Muhammad a matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa awfa, alhali shi ya fi zama mafi cikin alkhalqi, wa huwa awfa alkhalqi bizimami, shine yafi cikon ainihin watan alƙawari a cikin ainihin wato halittu, shi fiye halitta sallallahu alaihi wasallam. Cewa shi fa inna li zimmatan, cewa lallai ina da wani alƙawari, minhu, daga gare shi, bi tasmiyati, saboda sunana mai Muhammadan, annabi Muhammad, Muhammad, irin sunan da yake ga fiyayyen halitta, cewa yana da wani alƙawari na ainihin wato rahma kenan, sakamakon sunan shi annabi, sunan shi Muhammad ya dace da sunan mai annabi Muhammad. In ka duba cikin Naqdul Burda, Malam Badi'i, Malam Abdul Badi'i ya tattauna, ya ce wannan babu shakka alaƙa ne da'ifa, domin shi ya san wani ma a cikin Lebanon sunan shi Muhammad, kuma ainihin wato huwa ghairu muslim, ba muslim, ba musulmi ba ne ba, wa huwa yuharibu muslimina wal muslimat, yana yaƙan musulmai, yana yaƙan musulmai maza da matansu. To ya za a ce da sunanka Muhammad kawai shikenan kawai ka ci bagas? Ya ce a ba haka al'amarin yake ba. Yake cewa wannan babu shakka akwai sunaye masu sunaye Muhammadu waɗanda ko ya san ainihin wato miyagu ne da makamantansu. Shine nan yake bayani. Amma kuma ka ganin shi Busiri yana cewa saboda sunan shi, fa inna li zimmatan minhu, ina da wani alƙawari da gare shi mai tasmiyati, saboda sunana da aka samu Muhammadan Muhammad, kaga ya dace da sunan annabi Muhammad ko, wa huwa awfal khalqi bi zaman, kuma ko alhali shi annabi Muhammad shine awfal khalqi, ya fi cikon ainihin wato halittu mai bai zimami da cika alƙawari. Wanda yake cewa wannan ba daidai ba ne ba, wannan kuma zai dace da qawaid amma ba na yin wato shari'a ba, kamar yadda shi mayin wato Malam Abdul Badi' ya yi bayani cikin Naqdul Burda ɗinsa. Allah ya sa mu dace. In lam yakun fi mi'adin akhizan bi yadi, idan ya zama shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai zama fi mi'ad a gobe kiyama kenan, akhizan, ya zama mai riko da biyadi, da hannuna ba, fadlan, saboda fifikun falala ba, ba dan aiki na ba, wa illa in ku bi mana ka ba, fa qul, ka ce ya zallatal qadami, ya kai ma abocin talalabiyan wa'ainin wato diddige wanda ya shiga ya rubta kawai. In dai annabi Muhammad bai riko da hannunsa ba gobe kiyama ba dan fifiko ba, to lallai ka ga ka tabbatar cewa shi ya ga ya samu matsala, ya samu talalabiya. Kun fahimta? Yawwa. Wala Umar ya ce kuwa ba. Allah ya sa mu dace. Malam ke cewa hashahu, ya tsaka an yuhrimal raji makarimahu, raji mai kuɗinsa, an yi haramta masa makarimahu, dangin ainihin wato baiwokansa, aw yarji aljaru, ko kuma aljaru makoci ya dawo, minhu, daga shi, gairar mutarmi, ba ainihin wato abin girmama ba, ina ba zai ba. Wa manzo alzamta afkari, tun sanda ainihin wato nizamtar da tunaninnika na, mada'ihu, yabubbukansa, wajattu, sai na same shi, li khilasi, ga ainihin wato yana mai tsarkaka zuciyarsa, khaira multazimi, Mafificin ainihin wato abin da zantuwa. Walam yafutal gina minhu yadan taribat, yadan taribat, hannun da ta ainihin wato ta talauce. Walan yafutal gina minhu, arziki bai taɓa ainihin ba zai taɓa kucewa da gare ta ba. Saboda me? Innal haya, lalle ainihin wato ruwan sama da ke gani, yumbitul azhara, yana tsirar da ainihin wato fararruka fil akami, a cikin ainihin wato kusfa. Yayin da ruwan sama ya sauka, kun ga ai filawa zai dinga tsira ne cikin kusfa ko yana bayyana. To haka zalika duk mai mu'amala da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk yanda hannun shi ta tankwara saboda talauci, kai Allah, Allah ka rayar da mu da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa za ku ga muka sa Shama'il Muhammadiyya dan saboda mu san fiyayyen halitta ciki da waje gwagwado. Sannan kuma idan muka gama da Shama'il, ko da ba mu gama da Shama'il ba, kun sa akwai wani littafi da na taɓa wazza'a muku shi ko mai suna Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Allamatu Sudani. Har yau Allah ba mu ya mu ikon mun sa shi ba, amma shi ma za mu samu lokacin da za mu yi zaman naka don mu fa'idantu. Sannan Al-Musil na Abdullahi Gwandu har wa yau shi ma na fiyayyen halitta ne, wanda ya yi shi kamar yadda kuka shi mai, amma shi takaitacce ne. To malamai magabata har zuwa yanzu suna nan suna ta yi, suna nan suna ta yi, sun himmatu duk abin da ke janibin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, dan dai kawai a faɗaku kuma a ƙara san shi. Malam yake cewa, Busiri ya ce, walam arid zahatar duniya, ba na nufin ainihin wato ƙyalƙyalin duniya, shine walam arid zahatar duniya, allati, wadda iktadafat ko wadda ta tsinko yada Zuhairi, hannun ainihin wato Zuhairu, bima asna alal harami, da abin da ya yabo akan ainihin wato harami. Wani ainihin wato mutum ne wanda aka ce shi Zuhair ɗin yake ainihin wato yi masa waƙe da yabo haka. To shi yake cewa shi walam arid zaharatar duniya, ni dai na nufin ainihin wato kyalkyalin duniya wadda yada Zuhairu, hannun Zuhairu, iktadafat, ta tsinkayo, ta karɓo, bima asna, saboda abin da ta yi yabo gare shi, alal harami, akan ainihin wato harami ɗin. Wani ne, abin nan, wani basarake ne, kun fahimta? Amma haram shine tsufa a lugha. To amma shi yana bayani kamar yadda shi wannan ya ainihin wato yi wannan yabubukan, to shi bai tsinci kanshi a wannan halin ba, yana mai yi ne ga fiyayyen halitta dan dai kawai dacewa da san shi da kuma ainihin wato begensa. Allah ya gafarta mana inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana inda muka yi, Allah ka ba mu ladansa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.